Yo, ban gane ba. Yo, waye prime minister? Waye ministan na kuɗi kuma?
Na yanzu ko?
Na yanzu. Yo, shi dejan na duwan. Ai rabon za a yi haka ne. Saboda me? Sun ɗauki kamar prime minister da ake ce mashi prime minister ba shi ba ne chef de gouvernement. Ai shi sa wani bi suke dan nema su mishi shigantaka ko. Yo, kuma sai abin ya kome mishi. Da aka samu harkar
Ga yadda zaman majalisar na wannan karon ya kaya idan za a kwatanta da na shekarun baya.
To, alhamdulillah, na farko dai muna isar da godiyarmu zuwa ga Allah da ya halicce mu. Mu kuma muna isar da godiyarmu zuwa ga 'yan uwa waɗanda suke kallon mu suna sauraron mu da kuma gidan tele da radio na Canal 3. Lalle an yi taron Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma babban abin da za mu yi horin ciki a nan, wakilai musamman namu sun je wurin taro lahiya kuma sun komo lahiya. Wannan sai mu gode wa Allah. Wato jawabai wanda aka yi, musamman mu wanda shi Prime Minister namu Ali Muhammad Zani yayi, ita majalisa ana magana shekara 80 kenan, kaga mun jima muna zuwa ko da sunan ƙasa. To da a nan wurin babban hankali da ya kamata su manyan ƙasashen su koya, da ya su binciko a tarihi mu da sunan ƙasarmu ta Nijar mun taɓa faɗin irin wannan abin da muka faɗi yau. Sannan sai su maido hankalinsu su ga kuma me yasa shi firaminista ya je wannan jawabi da sunan ƙasa ne, ai saƙo ne kai na ƙasa. To da ya su duba su ga to me ya kawo wannan. To a lokacin da kuma sai su je su gyara zaman su. Tunda na farko dai duka bayanan da ya huɗu karara irin zalunci da rashin adalci wanda musamman ita horon shi da tare ne mu wanda ta mun tun daga can baya har zuwa halin da ake ciki yau. To kaga a nan wurin radda kaga an waye gari tahiya tana tahiya, an kai wurin da ana gaya ma kana dubin kai ne babba, ta kai wurin da ana gaya ma abin da jiya ba a gaya ma ba.
Wanda kake wa kallon ƙarami.
To kaga a nan wurin sai ka gyara zamanka. Kalkali misali irin cin huska wanda horon shi ta mun tun daga kahin samun yanci hamma da sunan yancin na takarda da sauransu. To a nan wurin babban kuskure wanda horon shi ta yi, wanda kuma da wuya ta gyara shi, wannan juyin mulki. Wannan juyin mulki da aka yi daga shi ne ita horon shi hutar rabo ne, a'a tsautsayi ne, ko kuma a'a lokaci ne. Ai haka ta tafka kuskure babba. Kuskure wanda ta yi da aka yi juyin mulki, ta nuna cewar a'a ta fi son wannan da aka ma juyin mulki maimakon ƙasar ko kuma maimakon al'ummai ƙasai.
Ba ta yarda da sojojin da suka ƙwace suka amshi mulki ba.
To kaga a nan wurin kuskure ne ba, saboda ita juyin mulki ne ita horon shi a tarihin ƙasa na ai ita ma ta sha sa ana juyin mulki a manan ƙasashen mu na Afirka, a nan ma Nijar ɗin ko. To kaga ta mance al'umma, ta mance enterant wanda yake cikin, sai ta kama mutum ɗaya. To kaga a nan wurin in ma lissafi ne ya kubce musu.
Kuskuren da ta tabka.
Madalla, tunda kaga a lokacin da take hwamal ta kai ruwa ta kai mari ta yi amfani da wasu ƙasashe na Afirka, musamman ƙungiyar ta sai da yawo. Na imani a wani lokacin bukatunta ita horon shi da take so, da a yanzu ma dai ba a san ba ina miki. Tunda kaga ana magana za a zo a yi bugu da sauransu, za a zo a wannan lokacin wannan To kaga ai rishin hankali ne.
A yaƙi sojojin da Kuma sojojin ba su kaɗai ba ne cikin ƙasar.
Yo, ba shi ba ne ba ma, wannan al'ummar da take kadiri da kuma sauran al'umma na cikin ƙasa, birni da ƙauye, wanda suke hutuwa a lokacin da suna nuna goyon baya. To ita horon shi da heta dubu wannan al'ummai, tunda al'umma su ne ƙasa. To da wannan mutumin abin da za ta fara yi, da ta fara jan hankalin shi wannan da aka ma jin mulki da cewa ya saddaka, ya bi, ya haƙuri ta yadda za a zamana lahiya, saboda ita wannan al'ummai ta fi ƙarfin hahuran shi, ba ma shi wanda aka ma juyin mulkin ba. Kuma babban halawar rashin tunani da rashin hankali wanda horon shi ta yi, yoshi kina da a lokacin da ake wannan zancen kwanan wannan da ake a wannan hilin jirgin, suna da sojoji a ciki, muwa kuma akwai namu. To wannan al'umma kana tsammanin da suka zo suka yi bugu, wani al'umma ciki ko za ta yi? In ta yi ciki, sojin horon shi ɗaya halba kartushi a nan, mutum za su halaka. To kaga a nan wurin sai nake ganin wannan jawabi da shi firaminista yi ya danganta da irin kuskure wanda horon shi ta aikata. Saƙo ne na kuskure wanda horon shi ta mumu, kuma abu ne tura ce ta kai bango. Saboda yau horon shi abin da ta yi da kuskuren da ta yi, Duk mahalukin da yake lumfashi a duniya, hatta su ƙasashen na Turai, sun san irin tahiyar da muke tsakaninmu da Faranshi. In mulki kake, ba su yarda ba al'umma ta yarda da mulkin ka, dan dai su ɗauke ka en otage. Da yawanci haka da ta riƙa yi.
Ka zama karen farautar su.
Dole ka mata abin da take so, tunda in baka da ba goyon bayan al'ummar ƙasa, shari suka iya. Idan ka kuskure suka ce ga abin da suke so ka ƙi, to wannan ɓangaren kuma mu ma sai aka riƙa wata tahiya a cikin ƙasar nan ta cewar idan mutum yana shugabanci, in aka ƙare zaɓe, maimakon a kama mai ya tahi, a'a, sai a yi wani gungu na ya za a yi a yada shi. To in yana kallon wannan gungun mai so ya kada shi ga horon shi, to dole su kuma lokacin da dole za su riƙa ce ma ga abin da suke so, saboda in ka kiya
za ta goyi bayan wancan gungun.
Wancan gungun mai son ka faɗin, ita horancin za ta ɗauko daga nan wurin ama illa.
A yaƙe ka, a yaƙe ka.
To kaji irin wannan Ita aka yi ta yi.
Irin wannan tahiya aka yi ta yi can.
To sai ta wuce, ta mance da lokaci. Shi kuma lokacin Allah ne. Allah ne yake canza lokacin shi di lokacin da ya ga dama. Allah ne yake sarrafa ɗan adam, Allah ne yake sarrafa duniya duk lokacin da yake so. To kaji wannan jawabi wanda shi firaminista ya yi da sunan ƙasa a wannan zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, a dunkule duka irin tarihi da zalunci wanda horon shi ta riƙa mu har zuwa yau, wato kuma rashin imani na ƙarshe wanda ta nuna mu da ta ɗauki mutum ɗaya ta saki ƙasa, kuma take nan hayan tana shirya mu makirci daban-daban daban na cewar a'a, kan mu kai dai labari, ko kuma a'a, dole dole sai an samu wata matsala wadda take za mu shiga cikin wani yanayi wanda bai da kyau. Ai har yanzu bata bari ba, har yanzu cikin yadda za ta yi ta bullo ma yadda za mu samu matsala, har yanzu har gobe zaman haka nan take. To kaga nan wurin wannan jawabi da ya daidai ne. Sannan banda Faranshi ma, duk wata babbar ƙasa wadda take cikin wannan zauren taron ta yi imani jiya ba yau bace. Ai ba mu kaɗai ba ne, akwai sauran ƙasashe. To sai su bincika su ga da kafin wancan lokacin abin da aka muka gaya musu yanzu, jiya mun taɓa gaya musu. Kuma su koma su ga a'a, wannan jawabin me yayi ƙarshen shi? Mun gwada musu komai yana faruwa da kowane lokaci, tunda zalunci ne. Shi kuma ɗan adam in ka kai shi jikin katanga da ma komowa zai. To wannan shine saƙon da shi firaminista ya je shaida a wannan zaure Majalisar Ɗinkin Duniya. An taɓa hana mu magana ko daidai aka yi juyin mulki.
Shiga ma zauren ma an taɓa, an taɓa.
An yi juyin mulki da horancin aka yi yal ƙasa aka hana mu shiga, kuma an ce duniya, to mu ba a duniya muke ba. To kaga wanda duka dai yana cikin kuskure wanda ba a ma ɗan adam shi, ba a ma ƙasa irin wannan al'amari, kuma ƙasa ta hi ƙarfin mutum ɗaya, ba zancen mutum ɗaya ba ne ƙasa. To ya kamata nan wurin daga yanzu, daga wannan taro na Majalisar Ɗinkin Duniya, idan wa'annan manyan ƙasashe ba su komo ba na cewar a'a, a yanzu fa duniya kawai kowa ya zama daidai da kowa, kowa yana ƙarƙashin ko doka, kuma haƙƙi na kowa a bashi hakkin shi, a kiyaye dokoki, a tahi kurin ba zancen a'a nemaro an nemaro da ƙarya ce, an ƙare wannan tsarin. In suka komo suka ga wannan taron da abin da aka gaya musu, in har ba su yi ba hankalin cewa su komo a daidaita, a tahi daidai, kowane ɗan adam yana da daraja, kowace ƙasa tana da mutunci, kowace ƙasa kuma dukiyarta ta ce, a zo a tahi daidai, ga kayan saida ku saya mu saida muku. To in suka ce wannan tsarin fa za su ci gaba da su daga wannan jawabin da aka musu, muddin ba su gyara zaman su ba kuma ba su sake tunani ba, to wallahi sun tahi duniya bata, kuma ba za su fito ba, kuma sun cuci iyalansu ƙanana na baya wanda za su taso, tunda za su zo su ma su isko ƙasarsu ba ƙasa ba ce, tunda duka tunkahon da suke, duka ƙarfin tattalin arzikin nasu da wasu abubuwa duk daga nan ne. To yau he kawai mun ce a ku zo, mu ma muna so mu ma mu zama kamar ku, ƙasashen mu ma su yi tsaye bisa ƙafafuwansu tun daga fannin ilimi, noma, kiwon lahiya, tunda kaya gare mu na saida. Yau kuma mun haɗu wannan zai zama laihi. Yau kuma shikenan sai a tayi haka, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Burki ne aka taka musu in sun yarda, in kuma ba su yarda ba shikenan sai ga wurin nan mu je.
Sai mu zo bisa kan zancen kamfanin na haƙar ma'adanan uranium cewa da Orano, wanda yanzu haka ya maka ƙasar Nijar a gaban kotu akan rikicin cewa Nijar ɗin ta riƙe masa ma'adanai wanda ana kiyasta ya kai ton dubu da
Ana magana ton 300,000 da suke cewa.
Ton dubu ɗari da har da ɗari biyar, 1,500, wanda suna nan jibge, wanda a magana kuma ta kai gaban shari'a. Ya ke ganin wannan dambarwa da ke tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ita ƙasar ta Faransa, ko in ce kamfanin ƙasar Faransa Orano?
Yo, wa ya kai wani ƙara daga ciki? Su suka kai ƙarar Nijar?
Su suka kai ƙarar Nijar.
Yo, sun san akwai shari'a, sun san shari'a, sun san akwai shari'a. Yo, Ka san me dalilin ma da suke sauya sunan kamfanin? Ai daga fari ba ma Arewa sunan shi ba, yana da wani suna kafin ya zo Areva ko?
Yana da wani Kafin ya zo Areva.
Yaran su kauce ma shari'a ne suke wannan sauya suna. Daga wancan sunan na farko ya zo Areva ko suka maido shi Orano.
Na farko Orano.
Lokacin nan zalunci ne, kauce ma shari'a ne suke. Saboda yana wancan sunan na farko akwai ka'idodi tun daga kiwon lafiya, ɓangaren dokan abin da ya shahi kula da itatuwa.
Sha'anin muhalli da wani sauransu.
Suna yi, suna yi. To idan duk yana cikin yarjejeniya, to bisa yi in tahiya tana tahiya suna tahiya, sai in suka kaman al'umma za ta bijire, to sai su yi sauƙi su canza sunan kamfanin.
Kuma duk yana cikin yarjejeniyar da aka yi da
In suka sauya, ka san me suke ni? To ko da kun tada hayaniya ko zuwa wata shari'a, ba kai da wancan tsohon ne yana ina babu shi.
Kenan da wancan tsohon da wancan kamfani
Shari'a ce suke kauce ma, duka shari ne, zalunci ne. Abu su tsamanin haka za a zo nan ba. Kuma yau ina mamaki, shi uranium da dukiya ce, uranium dukiya ce.
To ce an kai dutse ne kawai bai da wani
Yau ina zuwa, uranium dukiya ce. Horon shi take ɗaukar shi fiye da shekara 60, kuma ta yarda da cewar a'a, a riƙa ce mu kuta, ta yarda. Ta yarda uranium dukiya ce, ake kishin ɗiyanmu da 'yan uwanmu a ƙasashen waje, talauci ya kore su. Horon shi ta yarda uranium dukiya ce, ake 'yan uwanmu suke zuwa bara. Horon shi ta yarda uranium dukiya ce, muke yin hori a ƙasar nan wani wuri ɓangare in ba a yi damana ta samu matsala mutanen mu su gudu. Duka muna da wannan dukiya da Faranshi ta san dukiya ce. Wannan shari'a ba shari'a ba ce, wata shegantaka ce ta shirya. Shi uranium ina ganin a cikin duniya ƙasashe biyar ne wanda suke da a cikin dokokinsu wanda suka tsara, ƙasa biyar ce take iya sayan shi ko ta shiga cikin kasuwar shi. Can ne ta kai takardu ta al'aje da cewar kal wanda ya sayi harkar uranium tana shari'a.
Da Niger.
Da Niger. Kuma ka da zugar ka zancen ba wannan uranium ba ne, maganar Imouraren ce. Maganar Imouraren ce. Imouraren tun shekara ta 2012 aka ba Faranshi permis na ta yi Imouraren. Take ɗagawa.
Tana ta jan ƙafa, tana ta jan
Take ta ɗagawa. Yau su a tsarin su ai sauran kusan shekara 40 nan gaba wasu tura shi, tunda na jikokin su ne. Suke ta ɗagawa, suke ta ɗagawa aka zo nan.
Wato ta aje shi reserve kenan.
Eh, nata ne. Lokacin da aka yi zancen Imouraren, a zanga-zanga aka yi, yara suka tashi a horon shi suka riƙa zanga-zanga don me za a taɓa kayansu, kayan uwayensu. Kowa ya san da wannan zancen kayan a cikin.
Wato an sa musu cikin kai cewa nasu ne.
Eh, yo tsari ne.
Ba na Nijar ba.
Yo tsari ne. Ai duka tsarin su kamar yadda nake gaya ma, su tsarin su a babu magana Allah a ciki. Kullun suka yi lissafi sai su sa takarda. To Allah ya shigo, da ya shigo dan ya musu garan bawul ne, ba dan ya kama musu ba ne. Shirme ne. Waran shi ta riga ta gigice. A midi pile ta tuna ma kanta asiri. A midi ta tuna ma shi da ma zalunci da ma haka yake. Waran shi ta tuna ma kanta asiri yau. Orano ta kai kara, ba Orano ba ce, horon shi ne. Sun kai kara ko? Yau akwai ka'idodi. Matsalar Nijar, muna da wata matsala 'yar karama. Ko da yake ban su tsarin su masana kasan wanda suke da wannan matsayin in ba a nemo su ba wani bisa shiga. To ai an kai wurin da ya kamata wanda suka san abin su fito. In ma biya ne su biya, su biya tele da kuɗin su tuna suna da halin su bayyana ma mutane a ina ake ciki.
Gaskiyar abu.
Tunda yau shari'ar da ake yi akwai wasu 'yan ƙasan mu wanda suke so ma a faɗi.
Ƙwarai.
Wasu gani suke in aka faɗi a wannan shari'a Cani ne faɗi. A loke ba Cani ba ce, Nijar ce. Idan Iranian ɗin ya yi daraja, kuɗin shi ya hau. Yo ai Cani ta iya zai. Yo kuma kuɗin na Iranian ɗin me za a yi da shi? Ƙasa zai amfana ko?
Aiki.
To a nan wurin ya kamata a nuna duniya shigantaka ce, shari ne. Yau in aka ce shari'a za a yi ta gaskiya, ita Faranshin sai ta biya mu diya. Kuma diya ba ta wasa ba, diyar za ta ba mu ta yi wannan kuɗin na wannan tan 300 ko nawa ne sun yi. Zan baka misali, da za a binne Cominak, shari Faranshi ta yi. Akwai hannun jari na ƙasashe ai sosai ta ce ko. To akwai kuɗaɗe da aka yi idan radda za a kwasa, akwai kuɗaɗe da ya kamata a zuba. Japan kaɗai ta zuba nata, Faranshi ba ta zuba ba. Wannan kuɗi da suka shigo, ita Faranshi ta san za ta binne ramin, ta imanin binne za ta yi. Aka nemo wani baturen Faranshi kuma aka ba shi kwangila ta siyo ƙarahuna masu nauyin kuɗi. Ya so ƙarahunan aka sa su cikin ramin, dan dai wai dai shari dai irin nasu, saboda jinin su dama haka ne. Aka sa kuma aka binne ramin. Faranshi ta yi wani abu. Duka ita yi wani abu.
Sannan ɓangaren binnewar kan shi halo, yadda ta binne shi ba bisa ka'ida ba ne ta binne shi. Akwai ka'idodin da za a bi wurin binne shi, tunda yanzu binne shin da ta yi, muddin ba a ɗauki mataki ba, ko ba jima ko ba daɗe, mutanen yankin wurin sai sun shiga cikin wani hali. Kuma a ɗauko duk mutanen da suke banda suka yi aikin, nawa take ba su, wanda suna nan in ta a wata abin da take bashin bai siya mishi magani ma. A je abu dokokin a huɗu, ai akwai muna da masanan da suka yi aiki a wurin, kuma muna da masanan da suka san dokokin. A ɗauko dokokin a gwada duniya ma, ko kuma a gwada duniyan Nijar, in ya so mu ga wata kotu ce za ta mu shari'a ta banza ko ta mu shari'a ta nuna cewa a wannan uranium ko na horon shi ne, ko kuma a wurin horon shi ke so za ta yi. In ta kakare, ni ina goyon bayan su soji, in abin ya kai inda ya kai, ba bakin ciki ba ne, su suka rene mu ma mun iya a dafka mai wuta ya toye shi wannan tan 300. Su rasa mu rasa, amma kuma wancan permis ai da muka ba da ya badu ko kuma imraran babu zancen su, tunda ana maganar Rasha da sauransu, kuma za a mu makamin na nukiliya ko wanda za mu yi aiki da Iran. In ta kai ta kawo, in za a mu shegantaka saboda wani abu, a toya shi ma kowa ma ya rasa. In ya so su su rasa, mu rasa, mu ga kuma wace kotu ce shari'a me za a yi. Ai kamar mutum ne da rai to ya mutu, da wa za a yi shari'a? Ina goyon bayan wannan abu saboda shegantaka ce. Shi ma nan wani bata mu lokaci ne za a yi, wani husgan hankalinmu ne za a yi, babu gaira babu dalili. In kuma shari'a za a yi, dan Allah masana wanda suka yi karatun wannan wurin, suka san wannan wurin, suke da tarihin wannan wurin, su hutu a yaɗa ma 'yan ƙasa shi, a waye kan 'yan Nijar da wanda suke waje da wanda suke cikin ƙasa da duk wani mutum mai kishin Afirka a zuwa nuna mai, tunda shegantaka ce. Duk wani baturen da yake ma ƙasa inuwa ya san horon shi tana cutar mu ɓangaren wannan uranium. Nawa ake sai da kilan shi a Canada? Ai Canada tana da shi. Namu ya na Canada. Duk wannan ƙasashen da kake suna da uranium, bai kai namu ba, amma ya linka kuɗin namu. Abun bakin ciki, in ta ɗauki namun, in aka saida shi a dolar, to ta buga mu sefa, kuma ta hudda hakkin ta halo na buga kuɗin sefa. Ka ji abin da ake mu a duniya.
Ta ba da abin da ta ga dama.
Yau muka ce wannan abin ya isa. Dole 'ya'yanmu su ilimi, dole dukiyar ƙasarmu a ba mu dama, 'ya'yanmu su daina huta suna zuwa ƙasashen waɗansu makwabta ana musu wulakanci. Dole dukiyarmu a yanzu lokaci ya yi dukiyarmu ta amfani ƙasarmu, a daina ganin 'yan uwanmu suna bara. Dukiyarmu yau abin da muke so mu gina ƙasarmu, mu yi tsaye bisa ƙahon ɓangaren abin da shahitin daga ilimi, noma, kiwo. Shine zancen, shine gurin da shine tunaninmu da manuhanmu da muka sa a gaba. Duk wanda ya ce zai gilma gabanmu ko ce wannan abin ba zai yiwu ba, to ba magana kotu ba ce, tunda dama kotun da aka yi ta kotu ce aka yi wa da su suke yin dokar su bisa bi wani bi. Mu ma ba za mu ba idan aka mu shari'a banza kansu suka ma. Mu muke da uranium a cikin Nijar yake, ba wani ɓangare yake ta wata ƙasa ba, ma baya ma raba da kowace iyaka ta kowace ƙasa a cikin ƙasar me yake ko. To wannan zance ya kare. Faranshi tana so ta kai ko ina ta kai takarda. Wannan take hayaniya, eh to in ta kai wurin mu lalata shi, mu lalata shi, shikenan zance ya kare, shari'a babu shari'a. Wanda ya rage sauran kamfaninnikan da ke akwai mun ƙwace ko, to shikenan duk ƙasar da take so ta zo mu tafi aiki kurin.
A aza sabuwar yarjejeniya.
Amma kuma ita ma ƙasar ta yarda da cewa namu ne, to shikenan kuɗin shi fa ba irin na da ba ne. In ta yarda ta zo mu yi haka ne kawai, zancen ya kare.
Masha Allah. Sai mu je zancen ƙasashen uku na AES sun ba da sanarwa a hukumance na ficewa daga kotun duniya ta da Cour Pénale Internationale a satin da ya gabata. Wannan hicewa tasu ta jawo cece kuce da kuma martani daga bakunan wayansu 'yan ƙasa. Wanda kuma kamar yadda matakin da suka ɗauka na ficewa daga CEDEAO irin shi ne suka ɗauka, ƙungiya ce ko kuma ce kotu ce wadda kana iya shiga kuma kana iya fita a kowane lokaci. Ya kike fassara wannan ficewar tasu, wanda ana ganin tamkar sun yi shi ne saboda su kaucewa tuhuma a nan gaba?
Mai sunanta kofin duniya?
Kotun Kotun.
Kotun duniya. A kotun wani ɓangare dai, ƙarya suke.
Kenan ba kowa take hukunta ba.
Akwai wannan mata wa sunanta Suda take ko?
Binta Fatou Bensouda.
Ba ita ta yi, ta taɓa jagorancin kotun ko? Bangaren abin da ya shahi lokacin da aka yi zaɓen Cote d'Ivoire tsakanin Ouattara da Gbagbo. Ya ita ta ɗauke Ouattara wannan kotun, ba can ba ka kai shi. Yora ta ƙare.
Gbagbo.
Eh, Gbagbo. A ƙarshe da ta ƙare da shari'ar ta aka zamanto shi Gbagban bai da wani laihi. A ƙarshe ita da kanta ta hutu ta ce kawai matsi ne ta samu, matsa mata ne aka yi, musamman ƙasar Faranshi.
Aka haɗa takardu na ƙarya.
Kuma aka matse ta dole ga abin da take so ta ita da bakinta ta huɗu wannan. Kuma ana magana kotun yaƙi ko kuma Kotun duniya.
Kotun duniya.
Yo dan me America ta ki shiga? Dan me ta ki shiga? A idan ta samu dama ya tare shugaban da su kashe kowa ma, su nike kowa ma su te su.
Inda tana aiki, ai Bush bai sabka je zamana lafiya abin da ya Iraki. Ko sannan bayan wannan ƙasashe kaman su da ɗaya ɗaya ɗaya, Isra'ila tana cikin kotu, tana ciki. Netanyahu ya tafi taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya hutu.
Akwai kuma sammaci, yana da sammaci.
Yana da sammaci kuma wai jirgin shi wai kewaye ina ne yake aka riƙa zana Eh, wai kewaye ya tahi.
kewaye Faransa da Canada.
Wani irin zance ne wannan? Ita wannan kotun kotu ce aka yi wanda wasu suka laɓe suke amfani da ita. Duba El Bashir na Sudan, yadda da aka kawo mai kahon cewar sai an ɗauko shi ake matsa ma wannan kotun. Wani taro ya tafi Afirka ta Kudu, ake so Afirka ta Kudu ta kama shi ta ba da shi. Ko yo ai ta sa sammaci kuma na Rasha na kama shugaba Ya tafi ya yi taro a Rasha, ya kuma me yasa ba su kama shi ba?
Putin.
Shigantaka ce akan mu ne ake yin zancen. Duka zancen mu ne ake hurgitawa. Lehin yaƙi a duniya, in ana neman wanda suka yi lehin yaƙi a duniya, in aka hudda ƙasashen su Amerika ɗin wannan, su wannan kashe Kaddafin da suka yi, wannan ƙungiyar ta Turai NATO take komi, in aka hudda wannan abin da ake ma zirin Gaza, in aka ce ana neman wani aikata wani laihin yaƙi ko akwai wata kotu mai hukunta laihin yaƙi, to sai dai a nan gaba za a yi ta. Magana banza ce. An gaya ma duniya su ji suke irin da ne. Duniyar su sun ɗauke ta irin na da. Su kuma yanzu tsakanin mu su ɓoye ne ya ce da makaho muke, mun taɓa kan makaho mun gan shi kurum. Shine aka musu. Muna ɓoye ne da makaho ya tsuguna, to mun bigi kan makaho mun ganka kurin. Anan ne haka ne muke tayar su. Babu wata kotu, dole na gaya ma duniya dukanta sai sun komo daga wancan tsarin na jiya. Ba jiya ba ne, cikin karni na 21 muke. Sun yi abin da suka yi a wani lokaci, a yanzu ba zai yiwu ba. Duniya ba iri ɗaya ba ce, kuma su yi hankali idan suka ce za su ta yi a haka. Bayan mu su wazancen da ake ma su ba irin zancen ma za a yi da su. Su in ta kama a yi kundin bala ma yi za a yi. To ƙara ma tun da wuri maimakon su ja ma 'ya'yansu matsala. Tun da wannan matsala in suka ci gaba da ita har 'ya'yansu sai ta shafa. Tunda sai an waye gari bature ya rasa ina za shi. An dai ana haka sai an rasa bature nasu ko na ƙasashensa, sai an rasa wurin zuwa. Tunda ai ya hutuwa suke ƙasashen mu, tunda muna da iska da ba su, muna da ranar ba su ko ai hutuwa suke suna tourist. Yanzu ba su isa ba. Duk tarkon da suke yi su ne suke wada, kuma 'ya'yansu to su yi hankali, 'ya'yansu ma wada za su yi.
take koma take
'Ya'yansu wada za su yi. Paske mu ba barin su ba za mu yi, dole za mu ci gaba da jawo hankalin 'ya'yanmu da jikokinmu cewar ga abin da suka ma tun daga sarakunan gargajiyarmu zuwa yau zuwa mu, kurun su ne. Duk wata matsala da kuka sani su ne. Ƙara ku ɗauki mataki. Mu sun musguna kakanninmu, sun musguna uwa mu, sun musguna, to ku kakwai su musguna muku. Mu abin da za mu gwada ma 'ya'yanmu kenan. Ƙara su gyara, in ba su gyara ba tarkon su zai ci, kuma wutar su za ta ci, kuma ba su da ruwan kashe ta. Dole duniya ta koma kawai, dole a zo a daidaita kurin a tahi daidai. Mutum ne kai, mutum ne ne, kana da haƙƙi, ina da haƙƙi. In wani kuskure muka ma Allah can tsakaninmu da Allah, amma ba kai ba za ka mun hukunci na rama Allah kuskure, a tunda ni ma ban shiga cikin tsarin ka ba. To a tahi a haka in suna so. Idan suka ce ba haka ba, na imani babu yadda za a yi a zamna lahiya ba kotun duniya ko majalisar ɗinkin duniya ko ma wane ne, babu yadda za a tahi a haka duniya shikenan a ce a zamna lahiya, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Manca suke da tsarin Allah. Ƙwallo ɗan adam a hannun Allah take, Allah yake ce mai kakkaira da kaza, shikenan san ya kare. To da jagoranci kanshi na ƙasashe da za a yi, da tafiyar da mulkin ƙasa, da tafiyar da duniya da suke murɗa ta jiya, a yanzu ba zai yiwu ba. Ba ɗaya ba ne tsarin, ba ɗaya ba ne. Ya kamata su koma su sake lissahi wannan ranyan, su koma can su yi ranyan, su koma can su shirya lalata. Babu wannan zancen bai yi, rami ne su haɗa za su yi ɗiyansu su haɗa, in kuma suna so su taimaki ɗiyansu to su komo su daidaita, su yarda da cewar a ajiya ba yau ba ce, su zo a tahi. Muna da mutunci, suna da kwai, muna da ƙasa, suna da ƙasa. Bin mu shiga tsarin mulkinsu, bin mu shiga tsarin kasuwancin ƙasarsu, kayan sai da gare mu su saya mu saida musu, kuma ba ruwansu da abin da za mu yi. In suka sayi kayan mu, in suna muna so ma mu toye kuɗin bai shahe su ba, kuma ba mai mu tsarin ya shata mu hanya ko mulki ko na abu ya ce haka za mu bi, shi ma wannan duka su tsaida, ba ruwanmu da nasu, ba ruwansu da namu. San ci ya kare.
Bari mu za bisa kan waɗansu takardu da hanna ga waɗansu kafofin watsa labarai na duniya sun yi amfani da shi, shine batun jami'an leƙen asiri na ƙasashen na IS sun bankaɗo wani sirri na yadda ake ɗaukar nauyin 'yan ta'adda da waɗanda ke ba su makamai, wanda binciken ya nuna da cewa a nan gaba akwai yiwuwa a fallasa waɗanda ke ɗaukar waɗannan nauyin 'yan ta'addan.
Kamar kwatankwacin irin wannan zargi ne gwamnan jihar Katsina ya yi a kwanakin baya, inda ya ce shi a kanshi a cikin wayar shi yana da wani tsari wanda yana iya gano motsin dukkan 'yan ta'adda a cikin tarayyar ta Najeriya. Shi ana iya cewa tarihi ne ya fara ba su waɗannan ƙasashe na gaskiya na cewa akwai manyan ƙasashe da kuma waɗansu da ke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda.
Wannan nake ganin ai ba wani abu ne ba.
Ba sabon labari ba ne.
Ya za a yi mutum a dokar daji ya riƙa samun mai
da makamai,
ya riƙa samun abin salula, kira A'a, ba kata ake sa salula ba.
rezo?
Yau ake sa, ake tura musu credit. Credit gare su a cikin salula fa. Kuma mai, babura gare su, har da motoci. Akwai su a nan gari in muka akwai inda in kai fan a mota ko a moto sai ka ja a nan cikin gari, tunda station din ai ba ko ina bake da ita ko. Yo a dawa bisa fan na isansi suna kira da tarho. Wannan zancen ai bai kai ba a bata lokaci ma. Na gaya maka a duniyar wannan tamu ha, akwai mutum wanda shi dalilin abun da zai samu ha, to shi babu ruwan shi da ma mima ne gobe za ta kasance.
Balle ma ya damu da rayuwar al'umma.
Haraka ce ta kuɗi. Haraka ce ta kuɗi. In ba su da mutane a gari, ina su a dawa za su riƙa zawa, za su wane su? Inda ba su da masu kama musu a gari, tuni da an ƙare yaƙin. Da babu ko an ci mutum ta'addanci bai ba. Kama wurin fage biyu ne, sannan bindigogin da suke hannunsu. Daga dajin suke za su so bindigogin a ƙasashen da ake kera su. Bindigogi ne wani ƙasa da ƙasa a hannunsu.
Kuma na zamani.
Wanda doka ba ta yarda ba a sai da ma wani mutum. Su ne gare su. Wani abu kai ba ɓata lokaci. Kuma an kwanakin baya wa wata mota irin wannan mai silke suke ce mata. Ita ko mece ce wadda ake ɗarma ma duset. Aka haɗu kuɗin ta gata sun zo da ita a cikin wannan daji. Yo ta ina ta bi? Su suke ta a ƙasashen su yo kwamandan motocin. Su kawo har su sabka su shiga daji ba a gansu ba. Ba kai ma. Wannan zancen kaga. A wannan zancen ba a rasa hannun jami'an tsaro su kansu. Ba a rasa kuma hannun waɗansu mutane, tun na gaya ma harka ce ta kuɗi. A wani lokaci ai tsakanin Maiduguri da wata jiha, na mance sunan jiha. Ai lokacin nan sai an yi rakiya ta mutane.
Escort.
Kamar lokacin da mu ma, lokacin da aka tada wannan tawayen ta arewa da ake yin kwamba rana a sati ko so biyu ne ake.
Wani lokacin 'yan tawaye.
Yo an yi zaman yin haka nan. Yo a cikin dokar dajin haka tsara wurin kwana da waye, su wasu sojoji suka tsara wurin kwana da abinci In kuka zo sai a riƙe ku.
Kamar otal haka.
Riƙe ku ake da gangan ku wajen kwana 10 don ku riƙa sayan abincin da kuɗin kwanan nasu ne su sojoji.
Alhali ana iya bari ku wuce.
Yo ko muna lokacin da ake abun Boko Haram, talam talam ake tada da tabarmi da sahannai. Ƙungiyoyi wanda suke wai da sunan za a tallafa 'yan gudun hijira. To haka masu wannan ba sa raba wannan abin ya ƙare. Duniya ce haka ne. Akwai mutanen da Akwai mutanen da su kawai sai ana bala'i suke rayuwa.
Wato hanya ce ta neman, ta neman, ta neman.
Sai ana bala'i suke samu, haka duniya take, haka nan ne. Yo ya za a yi kai ma mutum a dawa? Wa koya mishi bindiga matu? Bindigogin wa koya musu? Kuma har kullum ina kwatanta mutane, idan aka ce bindiga ba to ya samu kartushi wa ina ne shagon shi? Mace fa aka kama nan duk ta yi ɗamara ta kartushi za ta kai musu. Kuma kartusan an sha kamawa a cikin buhun masara, a cikin menene. Yo su wane ne suke kai musu kartusan? Sannan mai.
Kuma waɗanda ake kama cewa suke sako aka ba su suka yi.
Wannan essence ɗin da ake kai ma 'yan ta'adda. In ka duba nan cikin ƙauyuka ɗaya, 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 ɗaya wani mu, ai za ga yawanci babura sabbi sun yawa a hannun matasa ko. Tsari ne ake. Akwai mutanensu a cikin ko'ina. Wannan man, wannan yara-yaran su ake wani bi budo biyar za a ba gwada ma na essence. A ce ma ga inda za ka kai shi. In ka kai sau ɗaya, wani bi a baka jika 150, kuma na biyu sai a ce in ka kai motan ya zama naka. Da haka ne ake sa musu To amma duka wanda suke wannan tsarin mutane ne wanda a cikin mu suke.
Ake ta jan yaran.
Kaji inda matsalar take, amma an ba mai dafa musu su ɗin me? An ba mai dafa musu ba su isa ba. Hatta sojojin in za su fita akwai masu ba su rahoto.
Ga inda suka
Ga soji nan sun hutu. Shi Bello Turji a wani lokaci ya taɓa cewa a cikin jami'an tsaro akwai wanda suke kiran su ce musu to ku ga muna muna zuwa. Kuma an taɓa wani abu na sojoji, wani reunion da za a yi, na za a tafi harkar abin ɗan ta'adda. Akwai babban sojin da ya zamnar da mutum ya ce kowa aje portable ɗin shi.
Kowa ya je portable ɗin shi, ba a shiga da portable.
Za a shiga daji.
Eh, wani ya bar nashi a buɗe.
Kenan abin da ake faɗi.
'Yan ta'adda suka yi kira, kun kare shawarar, gashi dan ta'adda kuma appel vidéo ne da kayan shi da komai na ta'addanci.
Duk abin da aka tsara kenan yana labari.
To ina magana, ina magana. To kaga duka wani yana daga cikin bai kai ma a tsaya ana wani kace na ce, kuma sai aka mance ƙasashen da suke so su lalata mu rayuwar tamu, su suke buga mu kuɗi, kuɗin da suke buga musu da su ne suke sayayya a cikinmu. Shine babban matsala, shine babban matsala. Wannan wani tsari ne wanda yake muna iya huta, amma dole sai mu wanda muke da ciwon iri guda sai mun game ƙarfin mu wuri guda. Sannan su yaran mu wanda ba su shiga ba su gane cewa wani abun bai da kyau. Sannan su kuma matasa su ma hallo su a maido hankalin su cewa wannan ta'addancin wanda ake babu yadda za a yi ana yin shi ku samu rayuwa mai kyau, babu yadda za ana ci gaba da wannan ta'addancin ƙasa ta muku abun da kuke buƙata, babu yadda za ana wannan ta'addancin ƙasa ta ɗauki nauyin karatun ku ku 'yan makaranta. Kenan wannan yaƙi ne wanda kowa yana ciki. Kenan kowa ma ya san tunanin da zai yi yadda za a samu sauƙi cikin wannan.
Da yake muna zancen tsaro ne, za mu zama bisa kan abin da shafi shafukan sada zumunta a nan Nijar, wanda har yanzu akwai waɗanda suke ta rubuce-rubuce na ɓatanci ga waton shi tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu, musamman akan matsalar ta'addanci da ake fama da shi a jihar Tillaberi. Sai dai ni abin da har yanzu yake ɗare min kai daga masu rubuce-rubucen shine har yanzu babu wanda ya taɓa hitowa ya kawo hujja mai ƙwari na cewa wani shi ke da hannu a cikin lamari kaza.
Da Allah, da Allah Zakari, Zakari.
Na'am.
Kaga dai fi sabilillahi ya kamata mu san me muke, me ya kamata mu.
Na'am.
Babu wani hankali wanda ni zai maido ni kurin shi kenan a tahi kurin zuwa zancen mutum ɗaya takkur.
A cikin ƙasa mai mutum miliyan 26.
Mutum miliyan Babban takaici da ya kamata mu maimakon zancen mutum ɗaya ko Isu da sauransu, sai mu duba mu ga Japan duwatsu ne, dutse ne bata da ƙasa. An jefa mata bam wanda a duk duniya ba wanda aka jefa ma banda su. Amma yau suna tsaye sun zama ƙasa, sun samu ci gaba mai ɗorewa. China sun yi mu yawa, me suka ce za su yi aiki da ƙarin su yi tsaye a bisa ƙafafuwansu.
Kuma sun yi kuma an gani.
Yau kuma shi kenan, yanzu shi kenan da renin wayo ko kuma ni a wurina kamar ma rena ne ma mutum ma zai yi. Ni yanzu ka kawo min zancen ko a'a Isu ya yi kaza ko Isu kaza, ni shi nake rena ne kai. Ni abin yi ne, abin da yake gabana, abin da zan yi na cewar menene makoma ta, me ya kamata in yi wanda zai amfani wani ma ko kuma ya amfani ƙasa. Wani ne zance ne wannan. Yo an ce da hannun shi ake kai hari Tillaberi. Wannan zance ne wannan. Yo kuma na Tawa kuma da ake kai.
Ko na Doso.
Ko kuma na Doso shi kuma da hannun Maraɗi ana yi.
ko na Difa.
Sannan kuma an ka duba ƙasa nawa ce ake kai mu harin, ana kai hari daga Mali, shi kuma na Mali hannun wa ke kuma. In ka ɗauka ana kai hari nan tsakanin Sokoto da Illela da Sokoto da Konni.
Da Konni.
Yo kuma shi kenan sai a ware wani wuri daban.
A ce wane ne.
Wanda a cikin jihar tamu, a cikin jihohin namu guda takwas wa, ina jin kusan biyar ne wa iyakokin mu suke kewaye da mu cikin wannan bala'i. Ko yo kuma sai a kawo wani irin wanda yake wannan zancen, ka gane ko? Ina jin ko dan ba a harbe ba nashi, ko kuma yana zolaya waɗanda ake kashe ma 'yan uwansu. Su ne yake zolaya a wannan zancen. Yo wani irin zance ne wannan? Yo da hannu to, yo ban gane ba da hannun shi. Yo wannan zancen ni bai da ma amfani ma, ni na kamar na gaya maka fi sabilillahi, ni na hiso ni ƙara mutum ya ci mun wani zo mu je mu gina rami, mu tare ruwa mu shifka ciyawa da irin wannan zancen. Me amfanin wannan? Me haka za mu tsaya a irin wannan tunanin har yanzu dai kurin shi kenan maganan mutum, maganan mutum, ga matsaloli, ga kuma lokaci yayi na a ce a'a mun tashi tsaye mun huddo wani abu mai mahimmanci wanda za mu bunƙasa ƙasarmu, mu komo muna irin wannan zancen kuma me amfani shi ma?
Da ya kamata a ce an mai da hankali kansu.
Wannan kamar za mu yaudari kanmu ne ko kuma za mu yaudari bayanmu da sauransu. A yanzu duniya halin da ta shiga, duniya wadda take in baka yi ba nuri, ko kuma a duniya ta cewar a'a, masu ƙarfi za su kwanta, mu za mu tashi. To wannan shine ya kamata a ci gaba da jawo hankalin mutane da sauran al'umma wanda suke da hankali da tunani cewar yanzu lokaci ya yi na cewar a'a, wa'incan manyan ƙasashe ga halin da suka shiga, to mu kuma ya kamata mu kuma mu huta daga halin da muke ciki. Ya za a yi mu huta? Dole mu yi aiki da ƙarfinmu, mu yi aiki da tunaninmu. Allah ya ba mu wuri, ya ba mu hili, ya ba mu ruwa, ya ba mu rana, ya ba mu matasa. Ko mu zo mu tsara duk wani abu wanda muke fitowa ake noma, inda daga waje ake kashi, ko mu fara jaraba shi in yana a cikin ƙasar mu, kawai mu sa. Ni ya yi mun wannan zancen. Eh, can masu yi
Masu ire-iren maganganun, har ma matsalar ta shi tsohon DG na Duwan bai tsira daga wannan al'amarin ba, harkar dosiye ɗin ta uban dawaki.
Yau na ji, yau kuma shi ma, shi kuma mene ne ake so ana? Me yake ni shi kuma nan? Shi ma akwai zance su a
Haka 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 suke rubutawa.
Yo, ban gane ba. Yo, wai prime minister, wai minister na kuɗi kuma?
Na yanzu ko?
Na yanzu.
Eh.
Yo, shi dejan, shi dejan na Duwan. Ai rabon za a yi haka ne. Saboda me sun ɗauki kamar prime minister da ake ce mashi prime minister ba shi ba ne chef de gouvernement. Ai shi sa wani bi suke dan nema su mishi shigantaka ko. Yo, kuma sai abin ya kome mishi. Da aka samu harkar taba, ka je ka tambaya wa fara huddo abin. Da takardun da aka ka takardun da ba su da kyau.
Na farkon.
Na farkon. Da aka ga akwai matsala, a tambaye shi, ya ci ministan, shi prime minister ya ce mishi wannan abun bai da kyau, a je a gyara. Me ya gaya cewa babu yadda za a yi, shi ya riga ya amshi kuɗi.
Aka aje takardun ba
Shi kuma ya je gaya ma shugaban kasa. Shi kuma shi ma nan halin wani duba zakar wannan zancen lala binne shi me gaba.
Ya sauke nauyi bisa kan shi tunda
Babu wani hankali da zai sa ni in saurari wannan zancen. Fi sabilillahi, ni abin da nake yi nake nema, abin da zai huda nake nema, kuma alhamdulillahi daidai gwalgwado an gode Allah, ni shi ne. Kuma zan jawo hankalin waɗansu ma in sun yarda su zo mu tahi kurin ga abin da ya kamata mu yi mai muhimmanci, ku zo mu tahi. Mu bar wannan tunanin da wani 'yan yanar gizo-gizo da wanda ma shi mutumin in ka tsaida shi ina Baya gwada ma ba.
ya shi labarin. Shi cewa zai shi ma shi na yi.
Na gaya ma akwai maganganu na da aka riƙa faɗi, na riƙa ɗaukar su ni tun da na ga kawai abin haka nan ne, sai a faɗi abin ya zama ba haka ba, na tattara na zub da wannan zancen. Ni tun daga shi na tattara na zub da shi kurin, na tinkari cewar a'a, kurin lokaci ya zan in wahala dan saboda in tsira da mutunci na da na 'ya'yana. Kaji abin da ke gabana.
Mun gode, Malam Sumaila Amadu.